من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa musulmi, yau ma Allah ya sake haɗa mu a wannan tasha mai farin jini, wannan tasha mai albarka, wannan tasha wadda ba ta yi ƙasa gwiwa ba, take kawo mana asararu na jalabi, dafa'i, magunguna, laƙunƙuna da dai sauransu. Har kullum kar dai a manta a danna mana subscribe idan wannan ne farkon shigowanku. Idan har kun riga kun yi subscribe, to ku danna like domin samun izinin amfani da wannan sirri da muke baku. A yau, ‘yan uwa musulmi, sirrin da muke tafe muku da shi sirri ne mai matuƙar amfani, wanda za mu iya ce mushi in kana da kyau ka ƙara da wanka. Wannan sirri, sirri ne na duk mutumin da yake fama da iskokai, wato aljanu kenan, wanda iskokai suka shafe shi ko suka shiga jikin shi ko suka mai wani abu ko ajiya ko wani abu a jikin shi, ko kuma yake fama da mugayen mafarkai, kullum zai kwanta bacci zai mafarki firgigi, gashi nan zai faɗa wuri kaza ko ga wani ya biyo shi ko dai makamantan dai irin wannan abu. Ko kuma yana yawan tsorata, yana yawan tsorata haka nan ya ji ya firgice, firgici na amfani samun shi, ko kuma faɗuwar gaba, ko da yaushe zai ringa jin gaban shi ras ras yana faɗuwa, wanda mutane da yawa sun sha tambayan mu maganin faɗuwar gaba. To yau gashi Allah ya kawo mu. Ko kuma yawan ɓacin rai, mutum haka nan ya rasa me yake damun shi, kawai ya ji shi dai ran shi ya ɓaci, ba abin da ke mai daɗi, ya ji ran shi kawai a ɓaci. Za ku ga ko da wani ne ma ka ga, maybe za ka ga ka san wani wanda shi kullum ran shi a ɓace yake, to ka taimaka mishi da wannan sirri. Ko kuma wanda aka tura masa aljanu, haka nan siddan aka tura mishi aljanu sai ta damun shi, sun hana shi sakat, sun hana shi komai, wanda aka tura aljanu, shi ma wannan maganin shi ne, yana iya amfani da shi ko kuma a taimaka a mishi amfani da shi. Yanda ake dai haɗa wannan magani, magani ne mai sauƙin gaske, wanda za a nemo shi, za a fara nemo wannan abin da ake cewa bagaruwa, wanda na san da yawa mutane sun san shi, wanda ma bai san shi ba ya ɗauki hoton shi ya je kasuwa ya ce a ba shi bagaruwa. To ita wannan bagaruwa akwai adadin da ake so mutum ya nema, adadin sun kasu. Akwai ko ka nemi guda 11, ko kuma ka nemi ƙwaya 10, ƙwaya 21, ko kuma ka nemi guda 41, wato gida uku kenan. Kana iya yin amfani da guda 11 ko guda 21 ko guda 41, duk lamban da ka ɗauka ya yi. To sai ka dake ta, ka zuba a ciki, ka nemi ruwanka ka zuba a cikin ruwa. In ka zuba, daga nan sai ka zo ka karanta Ayatul Kursiyu ƙafa 110, sai ka tofa a cikin ruwan. Daga nan kuma sai ka zo ka tofa Li'ilafi Quraish, wato Suratul Quraish ƙafa 41. Bayan ka tofa wannan, sai kuma ka zo ka tofa Suratul Falaq, wato Kul a'udhu birabbil falaq, ita ma ƙafa 41 za ka tofa a cikin wannan ruwan. Daga nan bayan nan sai ka zo ka tofa Ƙul a'udhu birabbin nasi, ita ma ƙafa 41. To idan ka tofa wannan, shi kenan ka gama wannan sirri mai tarin albarka, mai ƙarfin gaske. Sai ka sha wannan, sai ka ɗauki wannan rubutu, wannan abun sai ka sha. To haka ake so mutum kullum ya yi har tsawon kwana 7. In ka yi wannan, to sai ka sha kwana 7 za ka yi kana sha, insha Allahu kowane irin wannan ne zai sake ka da izinin Allah. Abin da nake nufi, ba wai za a shanye shi duka ba ne. Gobe a sake yi, a ɗebo guda 11 ko 21 ko 41. A'a, shi wannan da kai shi ne za ka sha kwana 7 za ka sha shi.
In kuma kana ganin shi dai in za ka sha kwana 7. In kuma za ka iya kai ta yi ne ma to, amma dai ka yi haka ka sha shi kwana 7 ɗin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.